Yau wannan bidiyo zai yi bayani a kan yadda za ka sa line spacing a Microsoft Office Word. Ma'ana wannan tazaran da yake tsakanin rubutun wannan da wannan rubutun, wannan ɗan space ɗin, yadda za ka sa shi, shin kana so ya yi ba da space ne sosai ko kuma kaɗan kake so ya ba da shi? To za ka yi highlighting rubutunka, sai ka zo ainihin nan line spacing, ka yi clicking a gefe, ka yi selecting wanne kake so. Misali, bari in fara da 1.0. A gashi yanzu ya ɗan matse ba kamar da ba. Ga 1.5, ga 1.5, ga 2.0, har lastly ga dai 3.0. Kaga yanzu space ɗin ya fi yawa. Amma more preferably a typing official document an fi amfani da either 1.5 ko 2.0, su aka fi amfani da su dai mafi akasari. Kaga nan 2.0 ne line spacing.